Ku danna subscribe, sai ku danna alamar ƙaraurawa, sannan ku danna share a cikin sabon shirinmu mai suna Kunne Ya Girmi Kaka. Wannan shine kashi na farko a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Kunne Ya Girmi Kaka, inda za mu kawo muku asalin mutane na farko da suka fara zama a cikin garin Kano. Ku biyo mu.
Domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Mutanen da suka fara zama a cikin garin Kano Hausawa ne. Ana kiran waɗannan mutane da suna Abagawa. Su waɗannan mutane sun yi hijira ne daga garin Gaya zuwa Dutsen Dala, tafiyar kilomita 60 daga cikin garin Kano zuwa cikin garin Gaya. Shi wannan birni ya bunƙasa ne sakamakon yada zango da 'yan kasuwa suke yi da matafiya waɗanda suka fito da ƙasashen Larabawa kamar irin su Chadi, Habasha, Mali da sauran ƙasashen Larabawan Gabas ta Tsakiya. An samu mabambantan maganganu akan asalin tarihin Hausawa, wasu sun ce daga Habasha suke, wasu sun ce daga Misira suke, wasu sun ce daga Bagadaza suke, da sauran mabambanta ra'ayi waɗanda suke kamanceceniya da juna. Mutanen Kano na wancan lokacin sun dogara ne da farauta, da noma, da ƙirar baƙin ƙarfe. Barbushe shine babban mafarauci a wancan lokaci, shine yake jagorantar bautar Tsumburbura a duk shekara. Sannan shine yake kula da wannan babbar matsafa ta Tsumburbura wacce ake yin bauta a wancan lokaci. An jima ana yin wannan bauta har sai da addinin Musulunci ya zo Kano a lokacin Sarkin Kano Aliyu Yaji a shekarar 1349 har zuwa 1385. Addinin Musulunci ya zo ne daga wajen malaman Wangarawa, inda babban malaminsu shine Abdurrahman Zaita. Aka ba shi guri a Madabo, ya sare bishiyoyi, ya gina gida, sannan ya gina masallaci, ya gina kuma makarantar koyar da addinin Musulunci a wannan lokaci. Duk da zuwan wannan malamai, ba a daina bautar Tsumburbura a garin Kano ba, har izuwa wannan lokaci Barbushe ne yake jagorantar wannan bauta ta Tsumburbura da ake yi duk shekara, inda a wannan lokaci ne take sanar da shi abin da zai faru a shekara mai zuwa. A irin wannan lokaci ne ta sanar da shi zuwan Bagauda zai zo tare da mutanensa ya ƙwace mulki daga hannunsu ya kafa nasa mulkin. Ba a jima ba kuwa Bagauda ya shigo Kano tare da mutanensa, ya ci Kano da yaƙi, ya kuma kafa tasa masarautar. Bagauda shine sarki na farko da kowa ya fara yi wa mubaya'a a 999 har zuwa 1063. A lokacin da Bagauda ya zama sarki a Kano, babu abin da ya sa gaba sai tsaron ƙasa da faɗaɗa iyakar Kano ta Arewa, saboda a lokacin tana fama da hare-hare. Tun da Bagauda ya karɓi sarauta, ba a ƙara kawo wa Kano hari ba. Sarakunan Kano na zuriyar Bagauda sun shahara wajen iya tsarin mulki da bunƙasa masarauta. Su ne suka fara fito da masarautu suka ba wa mabiya Bagauda na wancan lokaci. Lokacin Sarkin Kano Waris 1064 zuwa 1095. Ɗan Bagauda wanda shi ne ya gaje shi ya kafa wasu masarautu Ɗan Isa da Ɗan Buram, inda aka ba wa waɗanda iyayensu suka zo tare da Bagauda. Sarkin Kano Kisoki a 1059 zuwa 1065 shi ya ƙirƙiri masarautar Ɗan Iya bayan ya cire Barde. Tun daga lokacin Kano take ta ƙirƙirar masarautu har kawo yanzu. A nan za mu sa aya a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Kunne Ya Girmi Kaka. Ku tara a gaba yadda za mu kawo muku yadda Musulunci ya ƙara ƙarfi a cikin garin Kano.